Salamu alaikum. Zainab.
Madina ko?
Malama Zainab, ki yi haƙuri ba mu samu haɗuwa ba sai yanzu. Jiya mai gidan ya sanar da ni da kika damu akan rashin haɗuwar mu magaisa. To ki yi haƙuri, ni ɗin kifin rijiya ce. Na fi son zaman ɗaki akan ko'ina.
Ai na ga alama. To yaya kike?
Alhamdulillah, fatan na same ku lafiya.
To sai dai godiyar Allah.
Masha Allah. Sannan ina fatan za mu zama na amana. Ki ɗauke ni tamkar 'yar uwa domin ni ma haka na ɗauke ki.
To ai dama, tun da kin riga da kin shigo, ai mun riga da mun zama ɗaya.
To na gode.
Ah, ya na kina ƙoƙarin tashi? Ki ɗan zauna mu taɓa hira ko kaɗan ne ko?
Ki yi haƙuri. Ban iya fira ba ko kaɗan, amma na gode da tayin da kika mun. Allah ya bar ƙauna.
Na shiga uku na. Yau na haɗu da gamuna. Anya ko wannan ba da wani makircin ta shigo gidan nan ba? Amma dai ko da me ta zo, a shirye nake.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la. La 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 la, la la la, la la la.
Dakta, wa me ke damunta ne? Na ga kwana biyun nan ko magana ba ta sanyi da kowa. Me ke faruwa?
Ka kwantar da hankalinka. Babu abin da yake damunta. Kawai tsarafe-tsarafe ne na mai ciki. Hajiya Baraka, ki kwantar da hankalinki. Jikin Nadiya ya yi kyau sosai. Amma na ana da buƙatar ta dinga cin abu wanda zai na gina mata jiki, saboda jikinta ya ƙara samun kuzari haka, ta ƙara samun sauƙi, sannan kuma ta dinga shan fruit.
Doctor, wallahi ba laifina ba ne. San ba ta son ta ci abinci kwata-kwata.
Gaskiya ya kamata a matsa mata sosai akan ta dinga cin abinci, don hakan yana da kyau sosai a tattare da ita.
Amma insha Allah zan rinka dagewa ina bata tana ci.
Good. Sannan ana da buƙatar ta dinga yawan motsa jiki, sannan kuma hakan zai taimaka mata, sannan ya taimaka wa ɗan cikinta, sannan wannan kwanciyar da take yi yana da kyau ta rage kwanciya gaskiya.
To Junior, ka da ji ko? Dan Allah da baka dinga matsa mata kuna motsa jikin nan tare.
Eh, ba komai, zan rinka saka ta a gaban mu na yanti.
Ni ko Hajiya na ce ina mijin Nadiya ne? Na ga ko da yaushe Junior ne yake kula da ita.
Kuma sannan ko da yaushe tana gida. Kamata a ce a wannan lokacin tana gidanta tana samun kulawar mijinta, amma kuma sai na ganta a nan. Me yake faruwa ne?
Ai doctor ki bari, yaron na ɗan iska ne, ba shi da mutunci. In fact, bari ki ji in gaya miki, yanzu nan preparation muke raba auren su, a raba auren su wallahi, dan ni na gaji.
To, Allah ya kyauta. Kin san yanzu maza sai addu'a. Amma na dama ni tun farko ban yi supporting ɗin auren Nadiya ba. Nadiya nawa take? Yanzu ki dubi halin da take ciki. Ke ma Baraka, ilimin ki bai amfana miki da komai ba.
Ai bari ki ji in gaya miki. Ni ma ai ba laifina ba ne. Kin san babanta yadda yake, duk abin da yarinyar nan ta ce tana so abin da yake mata kenan. Babu yadda ban yi ba, na yi iya bakin ƙoƙari na dan na ga auren nan bai yiwu ba, amma baban ya ce sam abin da Nadiya take so shi za a yi. Wallahi ke ma kin san ni. Yanzu ki dubi yadda ya mai mana da ya. Ga uban uban aure in gaya miki. Matansa huɗu fa yanzu nan.
Hudu? Ya aka kuka yi wannan gangancin? Dama ba ita ne matar shi ta farko ba? Ya aka kuka bari ta auri mai mata huɗu? Kai, gaskiya kun yi ganganci.
Ita ce first wife ɗinsa fa. Bayan aurensu ya rinka aure aure anyhow.
Gaskiya ya kamata a ɗauki mataki. Nan gaba idan Nadiya ta ƙara wayo, takaicin matansa zai iya kashe ta ko kuma ta yi da na sanin aurensa. Sannan kuma Allah ya sa ma yana yin test a duk auren da zai yi. Saboda wannan cututtukan na zamani. Kana zaman zaman ka yanzu za a ɗauko cuta a zo a goga wa ɗanka a sa ka shiga uku.
Ki da bari, ai komai ya zo ƙarshe. Ai zama da ita da shi ya ƙare, Nadiya ba za ta sake komawa gidansa ba.
Allah sarki Nadiya.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la.
Ina sannu.
Yawwa Shafa'atu. Shafa'atu. Zo ki zauna. Zauna da kyau. Shafa'atu.
Na?
Na fuskanci tun da malam ya auro ki ya kawo ki gidan nan kike ɗarɗar. Kin kasa sakin jikinki da ni. Kuma bayan ina da yaƙinin cewa ba ki da wani laifi a auren da malam ya yi naki. Saboda haka ina son Shafa'atu, don Allah ki kwantar da hankalinki kuma ki saki jikinki. Kin gane ko? Ki saki jikinki. Ki ɗauke ni matsayin abokiyar zamanki.
Insha Allah inna. Ai kin fi ƙarfin ɗauke ki a matsayin abokiyar zama, sai dai a matsayin ki na uwa.
Ai ko na ji daɗin hakan. Tunda har kika ɗauke ni a matsayin uwa. To don Allah ina roƙonki, duk wani abu da ya dame ki ko kuma kike buƙatar wani abu, don Allah ki zo kanki tsaye ki sanar da ni.
Insha Allah.
Ki saki jikinki, kin ji? Shikenan, tashi ki je.
Na gode inna.
Ba komai.
Allah. Ina ki gaji ne?
Gaskiya ni wallahi na gaji.
Kin gaji? To haka na nufin ke raguwa ce kenan?
Ha ba dai.
A to shikenan, ki bari ne winning kawai tunda haka ne.
To mu ƙara dawowa. Saboda ni nake so in yi winning this
To shikenan, mu je mu sake dawowa. Mu je, amma dai sai mun ƙarasa wannan.
Ai na zata bacci kike yi.
A'a, ina ɗaki ina zaune.
To, kin gani nan ni ko sai hama nake ruga, bacci nake ji.
Ina me zan dafa mana?
To, kin ga yanzu ni in dai zan ce ga abin da nake so, kin san mu tsofaffi, sai in ce miki tuwo. To amma ku yara yanzu dai na baki wuƙa da nama, duk abin da kuke so a girka.
Ba sai a yi tuwon ba?
A'a, ba na son in baki wahala. Ki yi duk abin da ya samu, ni zan ci. Amma dai kar ki sa mana gishiri. Magi kawai za a amfani da shi, ai muna da isasshen magi ko?
Alaikum.
Assalamu alaikum.
Hassan.
Malam.
Shafa?
Malam, sannu da zuwa.
Ikon Allah, ku ne haka a zaune hakan nan?
Sannu da zuwa.
Sannan ku dai. Kai, alhamdulillah. Kai, amma wallahi na ji daɗi da nun same ku kuna zaune kuna hira ku a tsakar gida.
To malam, bari in ɗebi ma ruwa.
Yawwa, yawwa Shafatu. Kai. Iko sai Allah. Fatima. Ayo Allah na.
Malam kenan. Sannu malam.
Yawwa. To wallahi tallahi baki ji daɗi.
An dawo lafiya?
Lafiya lau. Wallahi baki ji daɗi na ji a zuciyata. Zan same ku a tsakar gidan nan kuna zaune kuna hira ku, hankalinku a kwance. Tun farko abin da ya kamata ke kenan, Fatimatu. Kika tsaya kina ta wannan abubuwa ba daɗi haka.
Malam kenan. To malam, ai ba Shafa'atu ce ta yi min laifi ba. Wanda yi min laifi yana nan, kuma wallahi sai na rama.
Haba Fatimatu. Yaya na baki haƙuri, na baki haƙuri, ashe har yanzu baki haƙura ba. Haba Fatima. Ai mutum haƙuri yake a rayuwarsa. Na san ban san irin ramuwar da zaki ba. Kar ki zo ki rangada min taɓarya ina kwance. A to.
Malam kenan.
Eh.
Ai mu ba mu iya wannan ba.
To.
Eh. Amma sai na rama.
To. To ban san dai komai ba, amma dai da Allah ki haƙuri mana. Eh, ai haƙuri. Haba Fatima. Ni da ke ai ba ta ɓaci. Fatima ta, Fatima na.
Alhikima cibiya ce da take ba da ingantattun magunguna daga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ta inganta su su zama magunguna daidai da zamani domin warkar da cututtukan al'umma.
Ɓangaren matsalolin 'yan uwana mata, cibiyar Alhikima ta yi tanadi na musamman wajen cututtukan da ke damun mu mata.
Domin cibiyar ba da magungunan gargajiya ta Alhikima ta tanadi magunguna na musamman domin iyayenmu mata. Haka kuma muna da magunguna na maza, iyayenmu maza, akan kowace irin larura da izinin Allah. Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a babban birnin Maiduguri muna nan a Gomari Airport Junction kusa da ofis na DSTV.
A cikin garin Damaturu, cibiyar Alhikima tana da ofis ɗinta a Nainawa Bypass kan titin Ali Marami.
Wannan kuma cibiya mai albarka tana da manya-manyan ofisoshinta har guda 13 a tarayyar Najeriya. Idan ka tuntuɓi wannan lambar waya za ka ji inda ofisoshinmu suke a Najeriya, kai har ma da jamhuriyar Nijar, musamman birnin Yamai, birnin Maradi, birnin Tawa, birnin Zandar. Kuma duk inda aka ce ma ga Alhikima ya zo, in ba ni ka gani ba mayaudara ne. Kar ka karɓi magani a hannun 'yan talla da sunan Alhikima. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
Hikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sa ko ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya guda za ya tantance nasu.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niamey a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, Ciwon anta, ciwon ƙoda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware, take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya daga wannan amarya tana ta fushi ne?
Ai wallahi yayi, in gaya maka, wai kasuwa suka je ita da ƙawayenta suna neman ankon bikin nan, suka dinga bin shago-shago amma ba su samu wanda ya musu ba. Da ƙyar fa suka samu a wani shago guda ɗaya, shi ma kuma ƙalilan ne, bayi da yawa, shi yasa take ta wannan fushin.
In dai wannan ne, ta kwantar da hankalinta. Aisha Laila za ta yi muku maganin wannan abin. Ok, bismillah, yi magana da ita.
Hello?
Muna sai da Kwatano wrappers.
To.
Akwai Cigambi, Cigambi Gold, Zara, Roseberry da sauransu.
Eh. Eh. Eh, to ba damuwa. Na gode. Gashi yaya. Shi yasa wallahi nake alfahari da kai.
Aha! Ai duk launin leshi da atamfa da wasu irin kayayyaki na mata da kuke buƙata, ku nemi Shalele kawai. Kun ga da lefe suna haɗa wa mutum kayan lefe ya kai gidan da yake so ya aure.
In dai haka ne kuwa, Shalele ta ciri tuta.
Shalele. Kallon lesukansu kaɗai kan sanya nishaɗin zuciya. In dai kika mallaki nambar Shalele, ai duk wasu latest kayayyaki na Lagos sai dai ke ma ki ba da sarinsu. Shalele, kwastomominmu ku ne Shalele.
So, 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 so.
Nadia, wai ke ba kya jin haushi da takaicin irin abubuwan da Aliyu yake yi miki?
Baya annoying ɗina da farko. Amma kuma sai na fara ganin abin yana nema ya pushing ɗina to the wall. Ka duba fa ka gani, tun da na fara ciwon nan so biyu kaɗai ya zo ya gaishe ni, kuma bayan shi ya causing problem ɗin.
Ni kin san ma abin da ya fi damuna? Irin yawan aure-auren nan da yake yi. Ka yi aure a nan, ka yi aure a can, wai bayan ki a ce yana da wasu other wives? To wai ta yaya ma yake iya riƙe su, ya kula da su?
Ni aurensa baya damuna.
Why?
Saboda idan har ya yi auren, ni ya rage min wasu ɗawainiyan da ke kaina ne. In fact, ni na bashi dama ya je ya rayuwarsa. But abin da ya fi annoying ɗina a cikin duk abubuwan da Aliyu yake yi shine wai har da yake cewa in zaɓa between him and su Dad. Ta yaya ma zan iya wannan?
To na ji, na ji. Amma yanzu ke menene stand ɗinki? Kina tare da magana da su uncle suka yi akan rabuwa da shi?
I think that's the only option for now. Duk da ina son Aliyu, amma ina ga rabuwa da shi ɗin shi ya fi.
You know what? That is the best for you. Because you can never be happy in this marriage.
Bestie kenan. Ai farin cikin da na samu daga dawowanka Nigeria zuwa yanzu ya fi farin cikin da na samu a rayuwata da Aliyu.
And I promise to keep you happy. Ever after. Ba na son yin dariya da sai kika sani.
Zainab, lafiya kuwa?
Ai kai zan tambaya lafiya. Tun faɗa nake zaman jiranka, kuma ga girkin ka na maka har ya huce.
Ai kuwa wallahi sai dai ki haƙuri. Dan kin ganin na ƙoshe nake. Kuma kin ga dare yayi.
Kamar ya ƙoshi kake. Favorite ɗinka ne fa na girka maka.
Zainab, babu abin da zai iya shiga cikina a halin yanzu. Kuma ke ma kin sani ba na cin abinci na kwanta. Shi wannan naki ne to miki da shi.
A'a, ya haka kuma? Ina za ka je? Ka manta yau kwanana ne ba na Madina ba?
Kwananki Zainab. Yau ba kwananki ba ne. Kwanan Nadiya ne. Saboda daga ɗakin ki na fito na shiga ɗakin Madina. Kuma ke da bakinki kika ce min duk kwanan Nadiya kan ƙara baki baki so, ko ba haka kai ba?
Ni fa baby ba haka nake nufi ba. Kai ma ka sani lokacin bani da lafiya ne.
Ai ko yanzu ma baki gama warwarewa ba. Don haka kin san me za a yi? Ki je ki ci gaba da tattalin lafiyarki. Kin ji ko? Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara sauƙin jiki. Ni na yi sama. Sai da safe?
Bismillahirrahmanirrahim. Yayi sannu da zuwa.
Yauwa, Madina. Shi ne ma kika fara baccin ki ko? Ko ma ki jira ni in dawo?
Kai haƙuri yaya.
To shikenan na haƙura. Wai kunya nan ta da ake ji, yaushe da daina jin ta ne? Ya kamata zuwa yanzu a ce an daina jin wannan kunyar tawa. To shikenan. Ga saƙonki.
To, na gode sosai. Allah saka da alkhairi. Ki haƙuri na tashi ki daga bacci.
To lafiya?
Daman mai gidan ne ya ce in tambaye ki, kin girki kar in zo in ɗora a samu akasi.
Ban yi ba. Kuma ba na jin ma ni zan iya yi.
To shikenan bari in je in ɗora. Me kike so ki ci?
Ohun miki. Duk abin da kike so mana, to ni me nawa ma a ciki?
To shikenan.
Bestie.
Ci abinci mana, idan baki ci abinci ba za mu yi faɗa.
Ci fa nake yi.
A hakan? A'a, oya eat.
Sweetheart, ba kya son ki warke ne? To in kina son ki warke, ki dinga cin abinci sosai. Okay? Please.
Ai gwara da ta yi a gabanta. Babu yadda ba na yi da yarinyar nan don ta ci abinci. Amma kwata-kwata ba ta son ta ci abinci. Don ma na ma gode wa Junior da yake tursasa mata. In ba haka ba, ai ban san yadda zan yi da ita a gidan nan ba.
Baby, ba kya son ki warke ne? To in kina son ki warke, ki dinga cin abinci sosai. And you, Baraka, please be taking it easy with this girl. You know she needs extra care. Ki daina yi mata haka mana. Ki bi ta hankali, please. Now eat, my baby.
Zainab, ga abincin nan na kawo miki.
Ce miki na ina jin yunwa? Dan Allah ki ɗauki abincinki, ba na ci.
To ki aje mana, zuwa anjima in kika ji yunwa sai ki ci.
A'a. Cin abincin dole ne? Na ce miki ba na ci.
A'a, ba dole ba ne.
Ai kamar yadda nake faɗa miki ne. Maimuna, na yi farin cikin auren ɗan Ladi da Madina, ba ƙaramin farin ciki ne, ba ƙaramin farin ciki ne a cikin wannan al'amari ba. Sai dai fatan ina sa fatan Allah ya tabbatar da zaman lafiya a gare su. Saboda ɗan Ladi yaro ne mai hankali, ɗan Ladi yaro ne mai dattaku, ɗan Ladi yaro ne mai ganin girman mutane. Saboda haka da aka yi auren nan sai na gani na samu natsuwa da kwanciyar hankali a cikin wannan al'amari. Kin ga ɗan Ladi matarsa ta mutu. Madina mijinta ya mutu. Da Allah ya tsara za a yi auren kusa-kusa, sai Allah kuma ya tabbatar da shi. Ubangiji Allah ƙara zama zaman lafiya. Wallahi ne farin ciki ƙwarai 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 da gaske, sai dai ina cewa Allah ya musu albarka ga baki ɗaya.
Haka ne, kuma ka san shi rabo dama an ce wai duk inda rabonka yake to fa sai ka je shi ka same shi.
Gaskiya ne.
Haka yake wallahi. Kuma Fatsima dama fa ta daɗe tana magana auren Ɗanladi da Madina. Kawai kai ne baka sani ba.
To alhamdulillah, alhamdulillah, ban sani ba wallahi.
Saboda kaga tun kafin auren shi na fari ta yi magana auren Madina da Ɗanladi, to sai ya zo ya kawo mata wannan yarinyar, dole ta haƙura ta yi shiru. Aka yi. Aka zo auren wannan yarinyar da ta rasu na biyu. Shi ma ta zo ta same ni ta yi min magana, na ce mata wallahi marigayi ya riga ya kawo kuɗi lokacin har an sa rana. To kaga dole sai dai haƙuri. Na ce a ban magana kawai shi kenan. To yanzu amma kaga da yake Allah cikin ikonsa, an ce dama wani baya auren matar wani. Yanzu ba gashi ba sai nata mijin ya rasu, shi ma matar ta rasu. Yanzu ba gashi har an yi auren an zauna ba.
To ni dai fata na Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa musu albarka. Allah kuma ya ba su tsawon rai da za su rayu su tsare rayuwarsu a cikin kwanciyar hankali kamar yadda muka girma a cikin kwanciyar hankali muka zo wannan lokaci. Sai na dawo.
To shikenan. Allah ya bada sa'a.
Zan kawo miki abin dafa.
Ba matsala. Ina nan ina jira.
To.
Hello? Wallahi Jamila, baki san irin matsalar da nake fuskanta ba ne, shi yasa kike min wannan maganar. Gabaki ɗaya Aliyu ya canza min. Kamar ba shi ba. Tun da ya auro wannan bazawarar, ni ban san abin rawar kai akan wannan bazawarar ba.
Don Allah ki yi haƙuri anty, komai na ɗan lokaci ne. Kin san idan namiji ya ƙara aure, dole sai an yi haƙuri da shi. Duk ba gashi nan muna karantawa a littattafai ba?
Muna ganin yadda suke yi ba?
Littattafai kuma, Jamila? To ai wannan ba littafi ba ne, balantana ki kawo min zancen wani littafi.
A'a anti, ban ce littafi ba ne ba. Amma kin san duk namijin da ya ƙara aure, dole matar shi ta yi haƙuri da shi. Har sai ɗaukin amaryan nan ya fita daga kansa kafin ya dawo daidai. Don haka ke ma don Allah ki yi haƙuri. Na tabbata yaya ba zai miki wulaƙanci ba, saboda bai yi kama da hakan ba.
Ok, ba gaskiya na faɗa ba kenan. Alamun sun nuna kina tabbatar mu ni ƙarya nake gaya miki.
A'a, ni ban ce haka ba, amma don Allah ki yi haƙuri. Gobe in Allah ya kai mu, zan zo gidanki in Allah yadda. Don Allah dai yanzu ki daina yin wannan kukan.
Jamila, to kuka ba zuwa yake yi ba. Na rasa ta ya zan yi in na daina, ba ki san irin halin da nake ciki ba ne.
Don Allah Anti Zainab, ki yi shiru ki daina yin wannan kukan.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sa gudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.